Shiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 4 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 9 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci jami'an tsaro da su ɗauki tsatsauran mataki akan masu wato haramtattun masu haƙar ma'adanai a ƙasar. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya fitar jihar Alhamis. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya soki dirar mikiyar da ake zargin jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS sun yi a helikwatar ƙungiyar kwadago. Atiku ya bayyana haka ne wanda ya ce hakan na nuni da cewar ba aiki da tsarin demokuraɗiyya yadda ya dace a mulkin da ake yi a ƙasar. Gwamnatin tarayya ta dakatar da siyar da buhun shinkafa kan naira 40,000 ga ma'aikatan gwamnati wanda a baya ta fara yi musu rijista. Ko da cewar ba a bayyana dalilin hakan ba, a baya dai gwamnatin ta ce za ta fara siyar da wa da ma'aikata buhun shinkafa naira 40,000 a wani salo na rage raɗaɗin halin yunwa da ake fama a ƙasar. Gwamnatin jihar wato gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce mafi yawa daga cikin masu zanga-zangar yunwa a jihar almajirai ne da ba su san komai da tsarin zanga-zanga ba. Gwamnan ya bayyana haka ne a jiya wanda ya ce an yi zanga-zangar ba tare da sanin makoma ko dalilin yin ta a jihar ba. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta musanta zargin da ake yi mata kan cewar ta kai su mame helikwatar ƙungiyar kwadago ta NLC. Ƙungiyar shi ta zargi jami'an da kai su mame ranar Laraba da ƙarfe 8:30 na dare. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.